Lami, ai ji nake kamar sallah.
To ai dole Hajiya. Dole ƙawata, ai ta zaki kamar yau sallah muke ji.
Ai bari ki ji, ai ni ba abin da ya fi ban mamaki yanda yaron nan ya juya mata baya. Ko san ganin ta ma baya yi, in gaya miki, wannan munafukai yarinyar.
Ai ba zai kalle ta ba Hajiya. Ko ita tafi kowa makirci da kisisina, tun da boka ya riga yi wannan aiki, ai ko kallo wata ishe shi ba.
To ina abin yake? Wai zazzaga sun sorowa. Hmm? Ki dube ta fa ki gani fa. Menene abin duba a nan gurin?
Ai abin da nake so ki gane, ba fa a nan take ba. An danna budari aka. Ke dai ki ƙoƙari ki bi abin da boka igin da ya mana. Wa'annan sharɗuɗɗuka idan kika bi su to mun zauna lafiya, saƙon ya cika ƙar haka za mu tafi da aika bama baman mu.
Shikenan. Ba komai.
Ke ne ki bani ruwa in sha ƙawata, zance yayi yawa.
Ke kika san zance yawa, muna nan muna ta zuba kamar kurna. Bismillahir rahmanir rahim.
Yanzu dan Allah idan ka ga Talle baka jin kunya?
Kunya kuma inna? A ni Allah ba wani kunyan da nake ta da nake ji, ba wani kunyan ta da nake ji.
Lalle na yadda baka jin kunya. In kai mai kunyan ne ba za ka kalli Talle ka ce baka jin kunyanta ba.
Ni wallahi inna ba wani kunyan ta da nake ji, ni ba ma ruwana da ita, wallahi ba abin da ke haɗa ni da ita, ba kuma abin da zai ƙara haɗa ni da ita.
Yayi kyau, ka kyauta, ai haka nake so.
Inna fa komai na Allah ne fa, komai nufin Ubangiji ne. Duk yanda Allah ya tsara maka haka za ka kasance.
Wai duk abin da aka yi sai a ce Allah, duk abin da aka yi sai a ce Allah. Ana nan dai ana yana jira za a je a tar da shi. Ka kyauta, yayi kyau.
Malam.
Na'am.
Malam, abin da na karatuwa yake malam. Sai matsowa yake, sai matsowa yake. Amma ni ban ga kayi hoɓɓasa ba har yanzu, babu abin da na ka siya ka shigo da shi cikin gidan nan ka ajiye. Ai abin kunya ne a gare mu saboda Allah. Yar ƙwaya ɗaya.
Abun kunya dai a gare ki, amma ni a ɓangare na babu abin da ya sa in ji kunya tunda ba Allah da manzansa na sabawa ba.
Malam, ba haka nake nufi ba. Yanzu kaman yadda muke da ƴa ƙwaya ɗaya. Idan ba mu mata kayan ɗaki ba malam, abin zagi ne kuma abin faɗe ne, abin gori ne a tare da mu.
Eh, abin zagi.
Eh?
Ni fa na gaya miki, ni a nawa karfa wallahi ba abin da ya sha min kai, ba abin da ya tayar min da hankali.
Gaskiya malam, ba za ta sabu ba.
Bindiga ruwa?
To, tsakani da Allah, yar ƙwaya ɗaya a ce kai ba kai mata ba, ni ban mata ba, kuma shikenan sai kuma a zo a matsayina na jummai saboda Allah a garin nan kowa ya sani.
Ke, ke Jummai a wajenki kenan.
Na'am.
Amma ni a nawa ɓangaren ba abin da zai tayar min da hankali kwata-kwata. Ko a rigata.
Bari ka ji. Idan so kake fa in taya maka da hankalin nan.
Ha, eh.
Ni ma fa na iya zan iya taya maka da hankalin. To malam, bari ka jin gaya maka.
Wayo, eh, na'am ina jinki.
Ka san wani abu guda ɗaya? Ka san akan wannan yarinya tilo ƙwaya ɗaya da nake da ita, na rantse da girman Allah ban ki ba mu fita waje in ci dan mara, wallahi kai ma ka ci dan mara, wallahi tallahi mu daku da ni da kai wallahi.
Eh. Waye akan me za a ci ɗamara?
Saboda ni ba zan ji kunya ba wallahi.
Ke, karki cika ni da wannan surutan naki na banza da wofi fa.
To malam, idan bacci kake ka farka. Gaskiya.
Su ma nake yi. Mutuwa nake yi. Ba bacci ba, su ma nake yi na gaya miki.
Wai abokina,
A dole aka
wallahi zai kana ganin lamarin nan za a yi ba za a yi ba, za a yi ba za a yi ba. Gashi har an wuce wajen.
sai kuwa. Ai dama komai haka yake. Saboda ka gane komai da ka gan shi nufin Allah ne kuma yana da lokaci.
Ƙwarai kuwa.
Shi ne.
Kuma ka san ni tun da ake cece kucen nan, ni gaba ɗaya ma ba shi a kaina bai damun ba. Allah yana gaya.
Ai dole yanzu ka manta. Saboda yanzu idanunka sun rurrufe ba. Shi ne.
To ai duk a cikin neman 'yancin kai ne.
Yanzu muƙaddara a ce misali ba za a baka soyin ba. Dan Allah ya zaka ji.
Tab ijan aiki ja. Ai da tuni kun gama da jana'izata.
To kai yanzu akan mace sai ka rasa rayuwarka?
A'a, ba akan mace ba, akan so dai.
A to ai wannan ba maganan so ba ne. Na fahimci fa kai har yanzu da sauranka.
Ƙwarai kuwa, ai soyayya kai me ka ɗauki so ne?
A ni ban ɗauke ta irin yadda ka ɗauka ba. Kawai din zan rasa mace kawai sai a yi jana'iza ta. Na fa kashe kaina kenan.
A'a,
A ni ba zan iya irin wannan ba.
ba zan mutum ba dai amma dai. To,
Shikenan. Allah ya kyauta.
amin amin abokina.
Lallai an yi jarfa.
Ba ma yar kaɗan ba. Allah yana gaya ma. To ba gashi komai ya zo ya wuce ba Ai kaga mun ba ba.
Haka ne. Eh mana.
Haba ba.
Wai Gyatte ya ce wai a bar tana baya saboda ya zama sarki ba.
Eh ƙwarai ko, duk da wahalar ta shuɗe.
Talle! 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 A'a lallai. Shine wato kina ji na ina ta kwala miki kira, ki amsa min ma ba za ki amsa min ba?
Ina na amsa mana.
Yanzu to wannan wanke-wanken uban waye zai miki shi? Da kika zo kika fara yi kika bar shi.
Ina wallahi ina yi sai na ji kaina yana ciwo, shine na je ɗaki na kwanta.
A'a lallai yar gata, har da zuwa shiga cikin ɗaki ki je ki kwanta. To dan kanki yana ciwo? Eh? Shine ba za ki wanke wanken ba, ki yi shara ki komai, shine kika je kika nemi guri ki kwanta. To ni ko magani ba zan sai miki ba, kuma aiki sai kin yi, kwanciya ce ba za ki yi ta ba. Ko ba haka ba?
Ina da Allah ki haƙuri.
Ai dama haka kika iya. Munafuka, sai an yi magana ki riƙa cewa in yi haƙuri, in yi haƙuri, in yi haƙuri. To maza ki zo ki kama ki wanke wanken nan, sannan ki zo ki tafi mu cefa ne. Wuce! Maza ki wanke, ki zo ki tafi cefa ne. A? Wannan wani irin wanke wanke kike min? Wani irin abu ne haka? Haka ake wanke wanken? Saboda wulaƙanci? Ke, na fi ki rashin mutunci. Billahi lazi. Ki kiyayan.
Insha Allah. Gobe zan faɗa miki.
To, Talle, ni dai babu abin da zan ce miki, sai dai na ce ki ci gaba da yin haƙurin nan, domin kin san kowane bawa da yadda Allah ya tsara masa rayuwarsa.
Yanzu shikenan Zulai, ni bani da wani sauran hutu a rayuwata.
To Talle, ya zaki? Ya zaki Talle, tunda haka Allah ya ƙaddaro miki. Dole haƙurin nan fa shi zaki ci gaba da yi.
Ba komai ne ya janyo min haka ba illa rasuwar mahaifana. Na tabbata da a ce da ransu, da ban shiga cikin wannan halin da nake ciki ba wallahi.
Ki yi haƙuri Talle. Dan Allah ki yi haƙuri. Kuma mutuwa ai ta Allah ce. Allah shi yake ɗaukar ran bayansa a duk sanda ya so, sannan kuma baya raya wani domin ya faranta ma ɗan uwan wani. Ki yi haƙuri.
Wayyo Allah na. Ina cikin wani yanayi. Ya Allah ya kawo mani mafita a cikin al'amuran rayuwata.
Amin. Addu'a ya kamata ki rinƙa yi wa mahaifanki da kuma ke kanki.
Haka ne, ya Allah ya ji ƙansu, Ubangiji ya musu rahama.
Amin. Allah kuma ya sa mu ma ita ce makomarmu.
Amin ya Allah.
Yanzu kin san me nake so da ke?
Zulai, na gode da irin kulawar da kike bani a rayuwata da irin tallafin da nake samu. Allah ya saka da alkhairi, Ubangiji ya bar zumunci.
Amin. Kar ki damu. Yanzu dai ki ɗan saki fuskanki, ki ɗan yi murmushi don Allah. Ko ke fa? To mu tafi yanzu.
To Lawan, na ga ka matsa kana ce kan wannan auren da sai an yi shi. Ka kai mu inda ba mu da iko. Amma fa ka sani akwai sharaɗi ya.
Sharaɗi kuma baba?
Kwarai kuwa, bayan nasa sharaɗin, ni ma da nawa sharaɗi.
Ka sani na zan aura maka ita kamar yadda kake da buƙata. Amma duk abin da ije ya dawo ba hannuna ba kafata a ciki. Ka amince?
Na amince.
Ka amince?
Na amince.
To ɗaya kenan.
To ga nawa sharaɗin. Bari in gaya maka. Za a yi auren nan. Babu mu, babu haɗa girki. Ku yi naku daban, mu yi namu daban.
Shine nawa sharaɗin. Kana ji na? Da kai nake ai.
Ta baka buɗe baki kai magana ba an ji ba.
Na amince.
To shikenan, na yarda mako mai zuwa za a ɗaura maka aure da ita. Ko mako 2 mai zuwa in Allah yarda, amma ka sani ka riƙe sharaɗin nan da kyau. Allah ya ba da zama lafiya.
Me haka kake nuku-nuku?
Amarya ba kya laifi. Kai Allah sarki. Yawwa. Wato Suwaiba, dama ina son mu ɗan samu lokaci mu zauna domin in fahimtar da ke wasu abubuwa. Wato Suwaiba, kin ga a halin yanzun nan mun tashi daga matakin da muke na baya, yanzu mun canza mataki. Sakamakon zaman da muke fata ya ɗore mana na har abada insha Allahu. Sannan kuma kin ga duk irin gwagwarmayar da muka sha kafin mu zuwan wannan rana. Hasali ma har iyayenmu da kin ga duk irin yadda muka sha gwagwarmaya da su kafin amincewarsu har Allah ya sa muka cimma burinmu. So Suwaiba, ina fatan mu zaman lafiya. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya kuma mu haɗa kanmu, ki bani haɗin kai mu gudu tare mu tsira tare. Saboda mu ba ma maraɗa kunya. Kina ji na ko?
Kar ka damu insha Allah zan maka biyayya kamar yadda ya kamata. Allah ya ba mu zaman lafiya.
To alhamdulillah. Gaskiya Suwaiba, na ji daɗi kuma na yi matuƙar farin ciki da haka. Ubangiji Allah ya ba mu zaman lafiya da kuma zuri'a ɗayyiba. Ubangiji Allah ya sa mu cin magaci. Amarya ba ki laifi. Kai kai kai. Allah sarki. Allah miki albarka.
Lawan, tun kana can nake taimaka magana kuma kana jina amma kai banza da ni. Dan Allah mene maka? Ka faɗa me yake faruwa.
Wai dan Allah dan Annabi dan girman Allah, wai talle me yake damun ki ne? Wake baki da hankali ne, baki da tunani ne? Wai dole sai na kula ki ne? Dole ne sai na kula ki?
Shikenan, dan Allah kai haƙuri, amma dan girman Allah ka faɗa min mene maka, Lawan.
To bari in gaya miki, na rantsi da girman Alƙur'ani, duk ran da ki ƙara gani na kika yi min magana ko kika ƙoƙarin shan gabana, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai na ci mutuncin ki. Banza kawai mara zuciya.
Lawan ni? Lawan yan
Talle,
Na'am.
gaskiyar magana shine ba wani abin da zan iya faɗa miki face ki haƙuri, kuma ki yarda da cewa wannan abin da ya faru dama abu ne wanda yake rubuce a cikin ƙaddara.
Na yarda da haka, amma ni abin da yake ɓata mini rai da ya iya faɗa mini laifin da na yi masa.
To kin sani ne, ni kaina ba yanda ban yi da shi ba akan ya faɗa min laifin da kika aikata masa. Wataƙila in na sasanta ne sai in sasanta ku, amma ya ƙi ya faɗa min.
Amma ba komai. Na haƙura da shi kamar yadda shi ma yake ikirarin ya haƙura da ni. Allah Ubangiji ya sa haka shi ya fiye min alkhairi.
To, ni dai ina ƙara jaddada miki ki haƙuri. Allah ya zaɓa mana abin da ya fi zama alheri.
Amin ya Allah.
Ki haƙuri.
So ina baki labari.
Ina jin ka.
Wato ina mai tabbatar maki ni kaɗai na san abin da na shirya mana idan ranar da Allah ya sa yau aka ci an ɗaura mana aure da ke.
Allah ko?
Tab, ƙwarai ma kuwa.
Musamman irin tanade-tanaden da na yi mana. Za ki sha mamaki.
Allah da ya nuna mana.
Amin amin. Wallahi ina gaya miki.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Gashi.
Ke dalla malama, baki da hankali, a jikinsa zaki zuba ruwan ne? Ke me yasa baki da hankali, kina abu kamar na mahaukata? Wallahi da kin zuba ruwan nan a jikinsa na lahira sai ya fi ki jin daɗi.
Don Allah ki yi haƙuri.
To wai tunda ta ma aji ta ma kawo mana, ta tafi ta ba mu waje mana, me take mana nan?
Dalla malama, bace min da gani. Ɗauki ruwan ka sha.
Ai ni gaskiya ma wannan ruwan ma ba zan sha su ba, saboda ai ban san kamukamin da ta yi, ban san irin kasantar da ta yi a ciki ba. Wannan kucaka yarinya.
Haka ne kuma fa, ni ma wallahi da ta ka ruwan sai na ji hankali na bai kwanta da shi ba, bari na canzo maka.
A'a no, kake damu. Bashi ma kawai. Bashi kawai, ba damuwa.
Ba damuwa.
A'a mu
To ni a ina ma muka tsaya? Wannan duk ta zo ni ta manta ma inda muka tsaya.
kawai dai shirye-shirye ne zan ci gaba da yi.
Ke, zo nan. Wai ke ga ki mai wayo ko? Na ci ki zo ki kai musu ruwa, shine kika je kika shafa jan baki kika yi kwalliya dan ya ga kyanki. To wallahi bari in gaya miki, daga yau sai yau. Idan na sake cewa kika yi ruwa kika yi kwalliya dan su ga dan ya ga kyanki, wallahi sai ne kaskasa da ke a cikin gidan nan. Kuma kin san wani abu? Yanda kika rabu da iyayenki suka tafi lahira, ke ma tsakanin ke da shi kun rabu har abada tsakanin ke da shi.
Ki yi haƙuri, inna.
Eh, haka kika iya, dama in ne magana ki ce ayi haƙuri. To bari in gaya miki, yanda kika rabu da iyayenki suka tafi lahira, ke ma kin rabu da shi har abada. Kin gane ko? Kina ji na da kyau? Kin ji ko? Tashi ki bani guri. Kyanki zai gani? Dan ki ja hankalinsa? Talai na aiken da ne miki.
Inna, wallahi kaina ne ke ciwo, kuma idan ina tafiya jiri ne yake ɗauka ta, shi yasa.
A mutuwa ce take ɗaukan ki. Talla ki kiyaye ni. Kin ji ko? Ni ba baiwarki bace. Ya za in dinga dafa abinci in baki ki ci? Ki zauna in dinga yin aiki, kina zaune kina kallon ki ce min wai kanki ne ke ciwo. Eh? Za ki tashi ki ɗebo min ruwan ko ba za ki ɗebo min ba?
Ki yi haƙuri, inna.
Ai dama haka kika iya. Idan kika sake cewa ne haƙuri, wallahi sai ne bal da ke in gaya miki. Kuma Allah ya sa ki kawo ruwan nan cikin gidan nan da wuri, wallahi yau abincinki ba ke ba shi a cikin gidan nan, ba za ki ci shi ba. Sha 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 mara hankali.
Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Wai har yanzu baki kare girkin nan ba ne? Ba kya ji na ne? Na ce har yanzu baki kare girkin nan ba ne?
Kwai tsaya malam. Da jinin jikina zan yi girkin?
Har yanzu bata dawo daga ɗiban ba?
Da ta da baka ga ruwan ba?
Ke ma ai da laifinki. Ga rijiya da ruwa a gidan nan, kin ce sai da ruwan famfo za ki girki.
Kwarai da gaske haka na ga dama.
Anya ko lafiya? Lafiya yarinyar nan take? Kai. Ruwa baya tsami banza. Bari in tashi in bi sawun yarinyar nan.
Ko ki shafa dai can. Ko ka bi ta ko ka bi ta babu abin da ya shafe ni. Me na a ciki? Allah gafara can ni tashi man abin da ya dame ni.
Maraici ne duk ya shiga kunci na rayuwa. Shi ta yi gaskiya tun ƙuruciya, rashi na gaskiya mai za ya fara. Shi ta yi juriya ta sha tsimagiyar. Ko ina gida gida in ta Shi na gaskiya ita ce marainiya wacce dai ta saba juriya ta sha tsamagiya marainiya. Ko ina gida gida marainiya